Jama'a masu kallon mu da sauraron mu akan tashar tamu ta Nazari TV, barka ku da yau, barka da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin nan namu mai suna Gwanayenmu. Shirin Gwanayenmu shiri ne wanda ke tattaunawa akan abin da ya shafi gwanayen namu, mawaka, marubuta da masu gabatar da wasannin kwaikwayo a nan ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar. A yau ba shirin namu na Gwanayenmu ya yi kicibis da wani gwanin namu mai wasannin kwaikwayo. Sai ku bi mu sau da kafa domin jin irin yadda hiranmu za ta kasancewa tare da wannan matashi wanda ke gabatar da wasannin kwaikwayo da kuma wasanni ma na barkwanci. Ku bi mu sau da kafa domin jin irin yadda hiranmu za ta kasance tare da shi a cikin shirin namu na Gwanayenmu akan tashar Nazari TV.
Wallahi in ka bani kuɗi na jin daɗi. Kai wani da kuɗi wallahi ya launa wallahi. In dai ina da kuɗi wallahi, in dai ban da su. Sunana Asman Mahmud Abubakar, wanda mutane sun yi sani na da Maimuna Baba. Ni ɗan wasan kwaikwayo ne, kuma ni ina karatun jami'a. To, wasan kwaikwayo wani abu ne wanda kamar ina iya cewa ni da kaina ban san yadda na yi na shiga ciki ba. Ni da kaina na gani abun yana birge ni tun ina ɗan ƙarami na, shine kuma sannu sannu na shiga cikin wasan kwaikwayo. To, cikin wasan kwaikwayo ina son isar da saƙo da yawa, saƙonni da yawa. Ina so mutane 'yan ƙasana na Niger, mutane su zam uwa guda, uba guda, kowa ya zam guda. Ina so a ce cikin wasan kwaikwayon nan yau mu yi Inde, wanda su ne ake cewa sun yi kowa, sun yi kowa artist, sun yi kowa actor. Ina so nan zuwa gaba a ce mun yi Inde, mun yi su Nigeria, wanda nan su ne kusan mu a Niger. Wannan shine objectif ina. To, na fara wasan kwaikwayo tun ina troisième, ina da shekara 15 haka. Ko guda, wasan kwaikwayo na bai taɓa kawo min cikas cikin karatuna ba. Kuma ni a école ma ni kullum ina parmi les trois premiers. Bai taɓa hana min ba wani abu cikin karatuna. Na yi wasanni kwaikwayo ba adadi. Suna da yawa tun da waɗanda ni yi, ni yanzu ban iya ƙidaya su, amma a misali zan iya ce na kai wasa kwaikwayo ɗa 100 da na yi. Wasan kwaikwayo dai. Gaskiya ni wanda ya fi birge ni shine wanda mutane ke so, shi dai ya fi birge ni. Akwai wani wanda na ce "Ai min aure", da Zabarmanci na ce "Imai Higendi". To shine kowa ya birge kowa, kowa ya birge kowa. Shine ya fi birge ni kullum. Kuma ni in ina kallon shi ma sai in ta dariya. Wallahi duk bidiyon da na yi cikin aljihuna nake huddawa in watsa. Babu wanda ya ce ya tallafa min gashi nan, ya tallafa min ne tsakani da Allah ko wani abu, babu. Wallahi babu. Na nema, mun nema, mun nema har mun gaji. Shiru. To gaskiya ni abun da nake so in aika ga duk wani autorité, duk wani na gabanmu na ƙasa. Wanga abu in an faɗa ma wanga, kai da kanka ka gani wanga abu in an yi shi na kai ƙasa gaba. Bai ma cancanta a faɗa maka ba a ce ya kamata ka tallafa. Kai da kanka in ka gani ya kamata ka sa hannu don ka tallafa musu. Mu wanda ke tashi ba mu daɗe daga shiga ba, amma mu ne ke hidda sunan ƙasa waje, har kowa ya san ƙasarmu, har kowa ya san yaya muke rayuwa a cikin ƙasarmu ta Niger. Gaskiya mun samu ƙalubale sosai ba kaɗan ba. Tun da kahin ma jama'a ke karɓuwa ta, gaskiya na samu wahala. Tun da yanzu in na ce iya mutane su zo ina so mu yi ɗan bidiyo kaɗan, iyayen suna ce a'a, zan hana ɗiyansu karatu, zan ɓata su, zan yi wani abu. Kuma ko gida muka tai na ce ga gidan da ya kamata mu tai mu yi, wanga gida ya cancanta mu shiga, sai na zo in ta roƙon mutum da Allah, dan Allah bari in shiga cikin gidan ga in yi bidiyo ina in huta.
Gaskiya wani abu ya bani wahala sosai sosai. Alhamdulillah, nasarori kam na samu, tunda ko yanzu wanga wata in ya mutu, insha Allah, an yi nominé ina cikin Tarmamu, za a bani premier champion ina kuma na trophée du moins. Kuma na yi, in kun diba, na yi wani série wanda ake ce ma Le Destin, na yi épisode ɗa sept. Wannan série Le Destin in na mutane sun karɓe sosai, kuma na ji daɗin wannan abu tunda har an kafa ni a jarida, cikin journal duka an yaɗa ni. Gaskiya wannan ma alhamdulillah. Duk inda ni shiga mutane sun san ni, ana bani girma na. Alhamdulillah, na gode wa Allah. Eh, akwai ƙungiyoyin da suka taɓa kira na. Eh, akwai wata agence wanda ake ce ma, gaskiya na mance sunanta, ban san, na mance, sun kira ni, ba mu shirya ba da su. Kuma akwai wani wanda ake ce ma Momo Sherif, shi mun daɗe ga yin wani film wanda ake ce ma Désir Nostalgique, har yanzu bai huto ba. Akwai mutane da yawa da suke so mu yi video tare, mu yi, suna so su yi réaliser film. Gaskiya dai akwai mutane gaskiya. Eh, ba mu shirya ba tun da a abun da ya ce ni gaskiya ta ni ta ɓangare na mutane za su sane shi, tun da agence ɗin shi ƙarama ce, ba ta girma ba. Ya ce cikin kashi 100 yana bani kashi 20. Shine ni kuma na tai na yi lissafi, na ce bai yi ba, ban yarda da shi ba. To, gaskiya yana iya tallata ni, amma ta ni za a sani shi kuma da sosai a san shi. Kuma ta ni ne mutane za su zakkuwa gurin shi su nemi aiki. Shi ya sa na ce ban yarda da wannan ba. Eh, tun da kashi 20 shine nawa, kuma cikin sati, duk sati ana so in yi video ɗa uku nasu na kamfani ne wannan. Akwai wahala gaskiya. Wallahi ni duk ɓangaren da aka bani ina takawa. Babu ɓangaren da ban iya takawa a cikin film ko wani video haka. Wasan kwaikwayon da ya fara fito ni, yana nan wanda matata ce ta huta, sai wata ta zo ta iske ni ina mata shara, na ɗarma zani ina mata shara. To wannan shine ya hudda ni sosai sosai. Kahin ma nake yi na ai min aure, shine ya hudda ni waje. Eh, gaskiya ina samun kuɗi ta ayyuka tunda ni ma ina aiki, ina saida waƴansu 'yan kaya hakan ga, ta nan ne kuɗi suke shigo mini. Wanda nake jin daɗin wasa ita ce wadda ake kira da matata Maimuna. Ina jin daɗin aiki da ita gaskiya.
Ko me yasa?
Dan duk yadda na zo da ita tana ganewa kuma ta san yadda ya kamata ta yi, ta bi ni. Ta iya aikinta sosai. A cikin maza akwai wani wanda shine saurayin ɗiyata Maimuna, shi ma ina jin daɗin aiki da shi tunda shi yana daurewa duk wulaƙancin da nake mishi, komi ya, ko ya na zo da shi, shi ma yana gane mini. Ina jin daɗin aiki da shi. A nan Niger ina so in haɗu da babanmu Nuru Walam, tunda mutane da yawa suna cewa irin yadda yake abubuwan shi haka ne nake yi. Ina so gaskiya wata rana mu haɗu da shi mu yi tare, kuma in samu wani experience daga gare shi. To, wasan kwaikwayo ya kai ni jihar Agadez. Agadez na tai, na yi wasa a nan MJC Laya. Na yi wasa kuma a Tillabéri, jihar na Maroko. Amma ɓangaren huta ƙasar waje tukuna, tunda takunkumin nan da aka sa shi ne ya sa ba ni hita ba. Da na fara shiga wasan kwaikwayo ina yi, a gida ba su yarda in fara ba. Mutane suna zakkuwa suna faɗin zantuttuka. Sai dai na samu iyayen da ba su kula Abun da wani na waje ya zo ya faɗa. Ni dai da zan farawa, da farin da ba a yarda ba, da aka fara yarda da ni, sai aka zaunar da ni, aka ce duk abun da za ka yi, ka sa tsoron Allah cikin aikinka, kar ka yi zalunci. Insha Allah komai yana tafiya daidai. Gaskiya radda ma aka fara, radda na yi video sai aka aiko ba mamata kenan, sai ana yabawa, ana yaba aikin da nake yi. Shi ya sa ta ji daɗi kuma tana jin daɗi tunda duk abu da nake yi ba zagi, ba wani abun da ya hita cikin ɓangaren addini ba shi, yana sa tana jin daɗi kuma tana farin ciki da ni, alfahari da ni. Cikin mawaƙa akwai abokina ne, yayana ne, kuma har ma ya kai uba a gare ni, Lon Maiga. A cikin actor kuma wanda muke aiki tare, gaskiya akwai shaƙuwa, amma har ma ta yi abuta. Ina neman shawarwari. Shawarwari na fari ma sai na tambayi mahaifiyata wa'in shawarka, tunda wata rana tana bani, wata rana ita ma ke faɗa mini ya kamata in yi wanga abu. Na biyu kuma ina neman na gabana, Lon Maiga da na ce ina neman shi in tambaye shi wanga abu da zan yi ya kamata ko bai kamata ba. In ya kamata yana ce mini ya kamata, ya ƙara mini wani abu. In bai kamata ba yana ce a daina ka a yi. A cikin wasan kwaikwayo iyayenmu gaskiya ban samu ziyarta ba, amma muna kan hanya, muna so mu ziyarce su insha Allah. Gaskiya ina so, saƙon da nake so in aika a gare su da fari, wannan abun da ke cikin kansu hudda shi, tunda duk abun da ya ce shi shirme ne ana yin shi, ba haka nan ba ne. Ya sha bamban da abun suke sa a cikin kansu. Na biyu shine su sani duk mai wasan barkwanci yana da kama addini ma ya yarda ka sa wani nishaɗi. Ka sa wani, tunda an ka ce musulmi na ƙwarai shine wanda ke sa wani nishaɗi ta harshen shi. Wasa yana birge ni ina da kuɗi. Wallahi. Kuɗi rayuwa ce. Ni in dai ina da kuɗi cikin aljihuna, wallahi sai in kira mutane, in kira iliman ina, sai in ta yin wasa wallahi. In aje, in ta rabawa sannu sannu. Manufata ita ce, tun fari na faɗa muku ina so ƙasar Niger a ce ta ɓangaren wasannin kwaikwayo ta hi kowace ƙasa a duniya. Shine objectif ɗina na fari. Na biyu, ina son a ce ta ɓangaren wasannin kwaikwayo, tabbastakanmu da ake yi, wanda muka iske iyaye da kakanni suna yi, ya ƙara shaƙuwa, a samu cohésion sociale a cikin ƙasarmu. Zuwa gaba ina so duniya ta ko'ina a san ni, a san da wata rana ma har a kira ni a ce na tai na yi representant Niger gunguri. Shine babban abun da nake so in zama nan zuwa gaba. Shawarar da zan ba acteur da artiste na Niger, gaskiya ya kamata mutane su zo a yi aiki tare. Tunda mutum guda, tahiyar mutum guda, tahiyar mutane tare ya hi tahiyar mutum guda. In dai kowa ya san da wannan, in ana aiki tare, komai na tahiya daidai. Insha Allah mutane sai an samu jituwa kuma sai mun hidda sunan ƙasarmu Niger waje. Abun da ke saurin ɓata min rai, ƙazahi, ƙarya, ban son ƙarya. Ko ka yi min alƙawari ka ƙi cikawa. Yana ɓata min da rai har ma in ramaka. Gaskiya ban da ɗaukan kai, tunda mutane da yawa in sun gani suna tsoro su yi min magana, su ce, "A wanga yana da wulaƙanci." Suna tsoro su min magana, amma in sun mini suna ganewa. Suna gane da ba haka nan ba ne. Ban da girman kai gaskiya. Ban da aure. Ban da budurwa.
Ban kai ba, ni yaro ne. Allah iya abada suna da yawa sosai. Sai dai ni ne ban ba su huska ba. Abincin da ya birge ni, na yi son zazahe. Kowace irin miya ce, amma zazahe da ya birge ni. Abin sha, to abin sha gaskiya ina sha ban da giya, amma dai duk abu mai sanyi mai ɗan suga ina sha. Ina son madara. Fatan da nake wa ƙasa ta Niger, yanzu kowa ya sani muna cikin wani mawuyacin hali da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu ciki. Ina roƙon Allah ya hidda mu ciki, kuma duk wani ƙalubale da ƙasar mu take fuskanta, Allah ya shaye shi, a yi kamar ba a yi ba.
Turƙa shi jama'a masu kallon mu da saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi tare da Maimuna Baba. Kun dai ji irin hirar ta kasance tare da mu da shi game da abin da ya shahi rayuwarsa da kuma wasannin da shike gabatar da su. Sai ka kuma ta ku dinga kasancewa tare da Nazari TV a wani shirin na gaba inda zamu kasance tare da wani gwarzon namu insha Allah. Amma kar ku manta ku dinga yi muna abone inda za ku ci gaba da samun shirye-shiryen mu sababai akan tashar tamu ta Nazari TV da kenan a ɓangaren YouTube da kuma a Facebook. Sai in ce da ku masu kallon mu a kasance tare da Nazari TV. Nazari TV, hasken al'umma.